Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A bidiyon da za mu gabatar muku ne shine jawabin da CBN ta bayar tare da haɗin gwiwar hukumar sadarwa ta ƙasa, wato NCC, Nigerian Communications Commission, da su da Central Bank of Nigeria, wato bankin CBN, cewa za a fara cajin customers ₦6.98 a kowane USSD transaction idan kai. Wato misali, idan ka danna code ɗin da ake duba balance ɗinka na account na banki, ko kuma ka danna code ɗin da ake yin transfer na account na banki, ko kuma ka danna code ɗin da ake amfani da shi na duba balance ɗinka na sauran abubuwa, ko kuma su kamfaninnika da su ma suke amfani da USSD code waɗanda CBN ta ba su license, ta musu lasisi, suke harkoki na finance, wato harkoki na kuɗi. Daga yanzu duk wanda ya amfani da USSD code, lissafin zai fara daga 16 ga watan uku shekara ta 2021 da muke ciki. Sabida haka duk waɗanda ba su samu dama sun kalli wannan bidiyon namu na baya ba da ya magana akan USSD code, idan suka kalla za su ƙara samun cikakken bayani. A sabida haka, amma idan kana so ka kauce wannan charges ɗin, za ka iya haka cikin sauƙi idan ka yi amfani da internet banking, wato ta website na bankin ka, idan ka je ka yi transaction na banki ka shiga da user ID da password naka, ko kuma ka yi amfani da mobile application, wato manhajar ka ta banki, ka yi transfer. Sai dai bambancin shine idan ka yi transfer daga bankin ka zuwa wani bankin da ba naka ba, za a yi maka charges na other banks transfer kenan. Wato misali, idan kana amfani da GT Bank sai ka transfer zuwa First Bank, akwai charges wanda ake ɗauka na other banks charges kenan. Amma idan ka yi amfani da bankin ka, misali GT Bank, ka yi transfer zuwa wani GT Bank ɗin, ba za a caje ka ba saboda duk bankin ɗaya ne. Wato idan ka yi amfani da internet banking ko kuma ka yi amfani da mobile application kenan. Amma muddin ka yi amfani da USSD code, wato code ɗin da ake dannawa a yi transfer ko a duba balance ko a sayi kati ko da sauransu, to za a caje ka ₦6.98. Wannan an riga an gama zartar da shi. Haɗin gwiwa ne tsakanin babban bankin ƙasa na CBN da kuma hukumar sadarwa ta ƙasa, wato NCC, da kuma bankuna da kamfanonin waya, su kuma za su tattauna inda za su kasafta yadda tsarin charges zai kasance a tsakaninsu. A sabida haka da an san cewa idan ƙarshen wata ya akan tura maka wato SMS alert charges, alert da ake ɗauka na kuɗin da aka dinga tura maka text text da shi na alert kenan. Yanzu abin ba haka zai kasance ba, bi ma'ana duk lokacin da kai transaction ne za a ɗauka nan take ₦6.98. An daina ɗauka maka daga banki. Yanzu CBN da su da NCC su za su dinga ɗaukan wannan charges ɗin daga account ɗin customer kai tsaye, su kuma za su warware tsakanin bankuna da kamfanonin waya. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine lokaci na farko da kuka fara samun wannan bidiyon namu, kada ku manta da ku danna subscribe. Idan kuma kun gamsu da jawabin namu, ku danna liking, shi zai nuna mana cewa kuna amfana da jawaban da muka yi muku. Sannan kuma kada ku manta ku yi sharing, ku tura wa sauran al'umma saboda su ma su gani su amfana. Mun gode. Harkar banki a sauwaƙe.